'Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. A yau a cikin wannan shiri za mu kawo muku fa'idoji da amfanin kwallin wato ismudi da irin magungunan da wannan kwalli ke yi na ismudi. Shi wannan kwalli na ismudi ana samun shi ne daga wani dutse wanda ake samu a Isfahan ƙasan Iran, kuma har wa yau ana samun shi a Sham, sannan har wa yau ana samun shi a wani yanki na Syria. Shi wannan kwalli na ismudi yana da tarihi mai faɗin gaske, akwai bayanai na masana ɓangaren lafiya musamman likitoci na musulunci da suka yi ta bayani akan wato amfani da fa'idoji na shi wannan kwalli na ismudi. Wanda idan kuna tare da mu a cikin wannan shiri za mu kawo muku fa'idojin ɗaya bayan ɗaya domin amfanin al'umma gabaki ɗaya. Akwai cewa shi wannan kwallin na ismudi Annabi ya yi horo da a riƙa sanya shi, har ya zo cewa Annabi na cewa shi wannan kwalli na ismudi yana ƙarfafa gani, sannan yana sa wato gashi ya fito. Shi wannan kwalli daga cikin fa'idojin shi akwai cewa yana ƙarfafa ganin ido, wato waɗanda suke da matsalan rashin gani sosai ko gani duku-duku ko ba sa ganin abu da kyau saboda ko tsufa ko wata lalura na ciwon ido, to idan suna amfani da wannan kwallin na ismudi da izinin Allah zai ƙarfafa ganinsu, za su dawo suna gani, sannan waɗannan cututtuka nasu na ido za su samu lafiya da izinin Allah. Har wa yau waɗanda ruwa yake fito masu a idanu da kuma abin da ya shafi kwantsa, to idan suna amfani da shi wannan kwalli na ismudi to tabbas za su samu lafiya daga wannan lalura. Har wa yau fa'ida na biyu dangane da kwallin ismudi shi ne shi wannan kwallin yana magance cututtukan ido da bacterias da ƙazanta da datti da yake ido. Shi wannan kwalli na ismudi yana wanke shi ya gyara shi ya zama ido ya samu lafiya. Fa'ida ta uku na shi wannan kwallin na ismudi shi ne yana sa gashi ya fito, musamman abin da ya shafi gashin gira da sauran gashi. Idan ana amfani da kwallin ismudi to da izinin Allah za a samu lafiya, za a warke da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda suke fama da wato matsaloli na iska ko jinnu, idan suna amfani da kwalli na ismudi suna sawa, shi ma yana sa a samu lafiya. Cikin fa'idodin wannan kwalli har wa yau, wato fa'ida ta huɗu kenan, tana kare ido daga kamuwa daga cututtuka. Ma'ana idan mutum na amfani da kwallin ismudi to da izinin Allah ba zai kamu da lalurori da suka shafi ido ba. Don haka yana da muhimmanci wannan kwalli mu zamanto muna amfani da shi akai-akai domin yana taimaka ma idanuwanmu ya kare shi daga cututtuka. Sannan idan mutum na da lalura da ya shafi ido, in dai yana amfani da wannan kwalli na ismudi zai warke. Har wa yau masu lalura na iska za su iya amfani da shi wannan kwalli ɗin. So da yawa wani al'ada ya shigo mana na cewa mata ne kaɗai ke sa kwalli ko kuma ba a ɗauki ma kwallin da muhimmanci ba. Alhali idan muka duba muna karatun littattafai to za mu ga cewa hadisai sun zo wanda suke bayani akan muhimmancin sa kwalli. Wato sa kwalli sunna ne daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka yana da muhimmanci musamman waɗanda suke fama da lalura. Sannan abu na biyu, yana da kyau mu riƙe wannan sunnan, kar mu bari domin maganganun mutane ko surutan mutane mu yi watsi da wani abun da zai amfane mu da kuma wani abun da yake sunna ne na manzo Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan su ne kaɗan daga cikin fa'idoji da amfanin da kwalli ismudi yake yi ga lafiyan ɗan Adam. Insha Allahu a shiri na gaba za mu ƙara zaƙulo muku wasu abubuwa na amfani domin amfanin al'umma. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.